الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Amma ba'du, za mu fara karatu cikin littafi shahararre sananne wanda yawancin musulmi sun san shi, suna da shi, suna karanta shi a gidajensu, shine littafin Hisnul Muslim. Hisnul Muslim littafi ne wanda yake ya tattaro azkar na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya yi koyi ne wajen rubuta shi da littattafai da malamai magabata suka rubuta waɗanda suka ƙunshi abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa na zikiri a yininsa ko a darensa. Sune azkarul yawmi wal laila. Nasa'i yana da littafi da ya rubuta akan azkar, shine amalul yawmi wal laila, yana cikin littafinsa babba As-Sunan al-Kubra. Haka nan almajirinsa Ibn Sunni shi ma ya rubuta shigen irin wannan littafin da wannan sunan Amalul Yawmi wal Laila da aka fi sani da littafin Ibn Sunni. Banda shi malamai sun ci gaba da rubutu akan wannan. Akwai littafin Nawawi Al-Azkar, littafin Al-Azkar na Imam Nawawi, wanda shi ma ya tattaro irin zikirarruka na Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda ya riƙa yi a munasabobi daban-daban. Hakanan banda shi kamar Ibn Taymiyyah yana da Al-Kalimut Tayyib. Al-Kalimut Tayyib shi ma littafin azkar ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Hakanan akwai littafin Ibn al-Qayyim Al-Wabil as-Sayyib wa Rafi'ul Kalim at-Tayyib, da shi ma ya tattaro abubuwan da suka shafi zikiri. To haka malamai suka ci gaba da rubuta irin waɗannan littattafai. Akwai na Ibn al-Jazari wanda Shaukani ya yi masa sharhi. Akwai sharhin da abin da shi ma ya yi Siddiq Hassan Khan, Nuzul al-Abrar. Ire-iren waɗannan littattafai suna nan da yawa, wasu ƙanana wasu manya, wasu da isnadi wasu ba isnadi, amma dukkaninsu dai sun tattaro hadisai ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama da yake ambatan abubuwan da yake ambato da safe ko da yamma ko da daddare da kuma sauran munasabobi daban-daban. To shi abin da ya sa shi wani ɗan littafi ya shahara saboda ƙanƙantarsa. Littafi ne wanda yake ƙarami, ba shi da girma, sannan ya taƙaita lafuzza Annabi ne sallallahu alaihi wasallam kawai ko ruwayar da ya ɗauko daga cikin littattafan da muka ambata, ba tare da ya kawo hatta sahabin da ya ruwaito hadisin ba baya ambata, sai dai kawai ya ambato gundarin maganar. Karantarsa da rashin girmansa ya sa kowa zai iya ɗaukar shi a cikin aljihu, zai yawo da shi duk inda yake, zai iya zama tare da shi. To wataƙila wannan ya ba shi shahara da kuma shiga hannun mutane waɗanda suke ba za su iya kaiwa ga waɗancan manyan littattafai ba, waɗanda galibi littattafai ne waɗanda suna da tudu, suna da girma, kuma hadisan ciki akwai wanda suka inganta, akwai wanda ba su inganta ba. Nan kuma ya yi ƙoƙari ya taƙaita akan hadisan da suka inganta, bisa dogaro da aikin da malamai suka yi wa hadisan, musamman ma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya yi, wato ya dogara da littafansa sosai. To shi yasa sai ya kasance ya taƙaita akan abubuwan da suka inganta kaɗai, banda wanda ba su inganta ba, duk da cewa za a iya samun ɗaiɗaiku wanda ya kawo wanda akwai magana a kansu, wanda insha Allah za mu yi tambihi akan wannan.
Akwai hadisai waɗanda suna da rauni. A cikin bayanin da za mu yi a sharhin wannan littafi za mu yi tambihi a kansu. Amma fil jumla, a dunkule, kusan za ka iya cewa galibin abin da yake ciki hadisai ne tabbatattu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma zuwa ga wanda aka rawaito zikirin daga wajensa. Domin ba duka komai a yake nan ba yake ruwaya marfu'iya, akwai ruwayar da ba marfu'iya ba ce, kamar da za mu gani a wasu gurare. Ya fara da ambatan falalar zikiri, domin kafin ka san, kafin ka a ce ga abu ka yi shi, to a gaya maka falalarsa yana da kyau, ba don kuma zai ƙara maka ba ƙarfin gwiwa ka kwaɗaita sosai wajen aikata shi. Shi yasa sai ya fara da fadlul zikiri, ya fara da bayanin falalar zikiri. Kusan waɗanda suka yi rubutu akan azkar haka su ma suke yi, sukan fara da batun falalar zikiri. Za mu ga Ibn Qayyim a cikin Alwabil Sayyib ya kawo fuskoki daban-daban sun kusa 100 wanda ya maganar falalar zikiri. Saboda haka abu ne wanda yake zai ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa don ya fahimci cewa wannan abu da ake buƙatarsa da shi abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, domin nusus sun nuna haka kuma masu yawa daga Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya fara da ayar Alƙur'ani ko ayoyin Alƙur'ani, daga ciki akwai faɗar Allah ta'ala a cikin suratul Baqara: fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni in ambace ku, ko ku tuna ni in tuna ku. Washkuruli wala takfurun, ku gode mun kada ku butulce mun, kada ku yi mun butulci. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke nuna falalar zikiri. Na farko umarni ne Ubangiji ta'ala yake yi, fazkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku. A umarni ne tare da ambatan jaza'ul amri din. In kayi umarnin me za a yi maka, shine Allah ta'ala zai yi maka abin da ya umarce ka kai masa. Shine abin da malamai suke cewa aljaza'u min jinsil amal. Aljaza'u min jinsil amal, irin aikin da kai irin sakamakon da za su samu. Saboda haka wanda ya ambaci Allah shi ma Ubangiji ta'ala zai ambace shi. Malamai suna da fassara daban-daban da suka yi ta wato wannan umarni, wannan aya, fazkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku, me take nufi? Wasu malamai suka ce fazkuruni, ku ambace ni, fazkuruni bi ta'ati azkurkum bi rahmati, fazkuruni bi ta'ati azkurkum bi rahmati, ku ambace ni ta hanyar yi min da'a, ni kuma zan ambace ku ta hanyar yi muku rahama. Ko kuma fazkuruni bi ta'ati azkurkum bi magfirati, ku ambace ni ta hanyar yi min da'a, ni kuma zan ambace ku ta hanyar yi muku rahama. Ko fazkuruni bin ni'mati bis sana, ko fazkuruni bis sana'i bin ni'ma azkurkum bis sana'i bit ta'a, ku ambace ni ta hanyar yabona da min kirari akan ni'imar da na muku, ko kuma zan ambace ku ta hanyar yabonku da da'ar da kuka yi mun. Wato idan kuka yabe ni saboda na yi muku ni'ima, ko kuma zan yabe ku saboda kun mun da'a. Ko kuma fazkuruni bishukri azkurkum bil mazidi, ku ambace ni ta hanyar yi mun godiya, ni kuma ambace ku ta hanyar in ƙara muku abin da na baku, ko azkurkum bis sawabi. To duk wannan ma'anoni ne wanda za su iya shiga ƙarƙashin ma'anar ayar. Wato ayar duk za ta ƙunshi waɗannan ma'anonin, tunda a lafazinta yana da faɗi, tunda yana da faɗi kuma zai ƙunshi dukkan waɗannan ma'anoni, kuma ba ma'anoni wanda suke cin karo da juna ba. Saboda haka wanda ya tuna Ubangiji ta hanyar yi masa da'a, Ubangiji kuma zai tuna shi ko zai ambace shi ta hanyar yi masa sakayya da rahamarsa. Ko kuma ya ambaci Ubangiji ta hanyar yin addu'a, shi kuma Ubangiji zai ambace shi ta hanyar ansa masa addu'arsa. Ko ya ambaci Ubangiji ta hanyar yaba masa Da ni'imar da ya masa, shi kuma zai ambace shi ta hanyar ya yaba masa da da'ar da ya masa. To duk waɗannan ma'anoni za su shiga ƙarƙashin fadhkuruni azkurkum. To babu shakka sakamakon ya fi aikin da za ka yi girma. Sakamakon da za ka samu a nan da aka lura Ubangiji ne zai ambace ka, ambacin Ubangiji ya fi na bawa. Saboda haka sakamakon yana da girma. Ya sa wanda daga cikin salaf yake cewa ni na san sanda Ubangiji yake ambatona. Aka ce ta yaya? Ya ce idan na ambace shi, saboda ya ce fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun, ku gode min kada ku yi min butulci. Don haka wannan ayar tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuna a sakamako na, wato suke nuna girman sakamako na Ubangiji ta'ala da yake yi wa wanda yake ya ambace shi. Sannan aya ta biyu, faɗar Allah ta'ala da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kaseera wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa, wato ku ambaci Allah da yawa, sannan ku yi masa tasbihi, ku tsarkake shi bukratan wa asila, safe da yamma. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi waɗanda suke nuna girma da falala da darajar zikiri, ka ambaci ko ambaci Allah ambato mai yawa. Abubuwan da abin da yake nuna falalar zikiri a wannan ayar, na farko, Allah ta'ala kafin ya umarni da shi sai da ya kira mumine da sunansu na mumine, wanda yake nuna cewa umarnin da zai ba su umarni ne na yi musu gata, ta yadda wannan sunan da suka cancance shi zai ƙara dawwama tare da su kuma zai ƙara haɓaka, shi ne imanin da suke da shi. Ce ya ayyuhal ladzina amanu. Sannan ya ce uzkurullaha zikran kasira, ku ambace shi ambato mai yawa. A kowace ibada Allah ta'ala yakan yi mata lokaci kuma yakan yi mata alhaddul muayyan, alhaddul ma'lum. Akan ce ga iya abin da ake so kai, kamar a sallah ga lokacin da ake farawa, ga lokacin da ake karewa, ga adadin raka'o'i da za ka yi. A azumi ga lokacin da aka farlanta maka shi, ga lokacin da za ka yi shi, ga lokacin farawarsa, ga lokacin karewarsa. Duk ibadu suna da wannan, banda zikiri. Zikiri shi ba shi da wani lokaci, kuma duk ibada akan yi maka uzuri idan kana cikin wani hali a ce an yi maka uzuri. Amma shi banda zikiri, matuƙar mutum yana da hankali, matuƙar mutum yana cikin hankalinsa, to ba a ɗauke masa tuna Ubangiji ba da ambaton Ubangiji. Saboda haka shi zikiri a kowane lokaci a cikinsa ake. Ana yin sa da daddare, a yi shi da rana, a yi shi a zaune, a yi shi a tsaye, a shi ana tafe ko ana kishingiɗe. Allazina yadhkuruna laha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Saboda haka a cikin kowane yanayi yin sa ake. Sannan kuma ba shi da wani alhad, wani iyaka da aka yi aka ce ƙwara kaza kawai idan kai shi kenan ka gama zikiri. A'a, ka yi ta yi iya abin da za ka iya yi. Sannan ibada ce wacce take mafi sauƙi, amma kuma tana da lada da yawa. Wato ita ce duk cikin ibadoji da Ubangiji ta'ala ya ce ya farlanta wa bawansa bayansa, babu ibadar da ta kai zikiri sauƙi, ta kai shi rashin wahala. Amma kuma babu ibada da ta kai zikiri lada. To wannan yana daga cikin sauƙin da Ubangiji ya yi wa bayansa, ya sauwaƙe musu hanyoyin da za su bi su samu aljanna. Yuridullahu an yukhaffifa ankum. Yana daga cikin takhfifin Ubangiji da ya yi mana. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila ar-rahmani thaqilatani fil mizan. Kaga khafifatani ala lisan, ya ce masu sauƙi, masu sauƙin gudana akan harshe, sannan kuma masu wanda suke ababen soyuwa zuwa ga Allah mai rahama, sannan masu nauyi akan mizani. Wato fa jama'a baina khiffatil amali wa thiqalis sawabi. Ubangiji ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada tsakanin rashin nauyin aikin Aikin a lillahi amrul lahi ba da wahala, amma kuma a wajen lada yana da nauyi ƙwarai da gaske. To banda zikiri babu ibadar da take da wannan. Shi sa Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha dhikran kathira, ya ku waɗanda suka yi imani ku ambaci Allah ambato mai yawa, wa sabbihuhu bukratan wa asila, ku tsarkake shi bukratan wa asila, safe da yamma. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda Abu Dawud da waninsa sun ruwaito shi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira. Hadisi ne da aka ji shi daga Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan mutum ya tayar manistaiqadha min nawmihi wa ayqadha ahlahu wa sallaya jami'ar rak'atayn kutiba min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Idan mutum ya tashi daga bacci, wato ya tashi cikin dare, sannan ya tashi matarsa, sannan su duka suka yi sallaci raka'a biyu, za a rubuta su min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirati, daga cikin waɗanda suke zikiri da yawa maza da mata. A wata ruwayar yake cewa kutiba lailata izin, a wannan daren za a rubuta su min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirati. Wato ana nufin duk sanda suka yi to suna cikin wannan, matuƙar za su lizumci haka, matuƙar za su lizumci yin raka'a biyu tak da daddare, to za su samu shiga cikin list ɗin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirati. Ba wai idan sun yi sau ɗaya ba a rayuwarsu shikenan an rubuta su kuma har abada za su ci gaba da zama a haka. In haka ne kowa ma zai shiga. Dan duk yadda za a yi a rayuwar mutum da zai tashi ya raka'a biyu, ko da irin a Ramadan ne ai ana yin qiyamul layl. To da a ce wannan kawai shine zai sa ka zama azzakirin Allah kasiran wa zakirati, to da babu kusan musulmin da baya cikin wannan kundin. Ana nufin almulazama. A shi yasa a wata ruwa ya ce lailata izin, a daren za a sa su. In suka ci gaba da zama a haka to za su ci gaba da zama a cikin wannan kundi. In akwai uzuri na tafiya ko rashin lafiya ko wani abu da zai hana mutum ya yi wannan raka'o'i guda biyu ko ya tashi ya ƙiyamun laili ɗin, wannan ba zai sa a fitar da shi ba. Saboda duk mutumin da yake aiki idan ya kasance ya samu uzuri na larura ta tafiya, irin da uzuri da shari'a takan yi wa mutum hanzari da shi, to wannan baya hana a bashi ladar da aka saba bashi. To wannan yana nuna azzakiri Allah kasira wa zakirati ba ana nufin mutum ya riƙa yin wasu abubuwa waɗanda za su fidda shi daga cikin hayyacinsa na masu hankali ba. Dan wasu in aka ce a yi zikiri da yawa sai su ɗauka ai ana nufin ka zama ka fita daga hayyacinka na mutum mai hankali mai nutsuwa. Har za ka ga wasu sun ɗauka ko a taro ana tsalle, ana ihu, ana ƙara ƙaraji, a hana mutane sakat shine zikiri da yawa. Wannan ba shi ake nufi da zikiri da yawa ba. A mutumin duk da zai lizumci abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa na zikiri a munasabobinsa daban-daban, to wannan yana cikin azzakirun Allah kasiran wa zakirat, ko shakka babu. Duk mutumin da zai lizumci haka, da zai lizumci idan zai kwanta bacci ya faɗa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa yayin da zai kwanta bacci, idan ya tashi daga bacci ya faɗa addu'ar da ake bayan an tashi daga bacci, idan zai ci abinci ya ambaci Allah, idan ya gama cin abinci ya ambaci Allah, idan zai sa kayansa ya ambaci Allah, in ya fita zai shiga masallaci ya ambaci Allah, zai shiga banɗaki ko zai fito ya yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Lokacin da ruwan sama yake sauka ko lokacin da aka ji tsawa, duk dai wata munasabar da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani abu na zikiri na ambatan Allah, shi ma ya kasance a haka, to wannan ba shakka yana cikin azzakirun Allah kasiran wa zakirati. Domin farkon wanda zai wato ci gajiyar wannan sifa kafin kowa ya sami zama mai wannan sifa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine farkon wanda zai za a sifanta shi da wannan sifa. To me yake yi ya zama azzakirun Allah kasiran wa zakirati? Babu shakka abin nan da ya koya wa al'ummarsa shine shi ma yake yi, ba wai yana yin nashi daban ya ɓoye muku ya ɓoye ba. Ba kaga wanda ya riki abin da yake yi to ya shiga cikin wa zakirin Allah kasiran wa zakirati min babi aula.
Haka nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda su suka ruwaito abin da yake faɗa, wanda ya nuna cewa su suka ji daga wajensa yana faɗa, suka ruwaito al'umma domin su ma su ci gaba da faɗa. Don haka wannan shine abin da mutum zai yi ya zama cikin wazakirin Allah kathiran wazakirati. Haka a zaci cewa wannan faɗar Ubangiji uzkurullah zikiran kasira yana nufin mutum ya yi ta tsalle, ya yi ta ihu, ya yi ta yin wasu abubuwa da za su fidda shi daga hayyacinsa na mutum, su mai da shi kamar wani taɓaɓɓe ko wani mara hankali. Akwai hadisi da suke roitowa akan wannan cewa ka ambaci Allah har a ce da kai mahaukaci. Wannan ba hadisin manzon Allah ba ne. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi haka ba. Ba inda aka ce ka yi ibada har aka kallon ka mahaukaci. Ibada sai dai ta ƙara maka nutsuwa da annuri da kwarjini a cikin jama'a, ba wai ta ƙara maka ta zama mahaukaci mutane su riƙa maka ganin mahaukata ba, mahaukaci ba. Saboda haka ibada nutsuwa take ƙara mutum, musamman ma zikiri da Ubangiji Ta'ala ya ambaci cewa shi zikiri yana ƙarawa zukata nutsuwa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wanda suka yi imani zukatansu suna nutsuwa da ambatan Allah, kuma lalle da ambatan Allah zukata suke nutsuwa. Saboda haka ita zuciya nutsuwa take idan ana ambatan Allah, ba mutum rikicewa yake yi ba ya zama wani abu daban. Sannan daga cikin hadisan da suke nuna abin ayoyin da suke nuna falalar zikiri, akwai faɗar Allah ta'ala da yake cewa wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Wato wadhkur rabbaka tadarruan wa khifatan, ka ambaci Ubangijinka tadarruan, kana mai kaskantar da kai, wa khifatan kuma kana cike da tsoro, wato kana cike da tsoro a zuciyarka, tare da tsoro da kaskantar da kai, wa dunal jahri min alqawli, ba tare da daga murya ba, bil guduwi wal asal, safe da yamma, wala takun min al-ghafilin, kada ka kasance cikin rafkanannu. Anan umarni ne Allah ta'ala yake wa dukkan wani musulmi da ya kasance mai ambatan Allah, kuma yake gaya masa kaifiyar yadda zai ambaci Allah ɗin, wanda wannan yake nuna cewa shi ambatan Allah ɗin ba wai wani abu ne da za ka yi shi ba tsari ba. A'a, Ubangiji ta'ala ya faɗi yadda tsarin yake. Ci wazkur rabbaka tadarruan wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a ranka, a zuciyarka. Wanda shine mataki na sirri lokacin da zaka tuna Ubangiji a zuciyarka, musamman ma a lokacin da zaka gabaci wani aiki, ka tuna aikin nan Ubangiji ya yarda a yi shi ko bai yarda ba. Wanda yana cikin zikirullahi fin nas, ya zamana kana tuna Ubangiji cikin duk abin da zaka yi. Kana mai kaskantar da kai lokacin da kake tuna Ubangijinka, mai tadarru'i zuwa gare shi. Tadarru'i shine bawa ya nuna shi bai isa komai ba, shi ba kowa ba ne a gaban Allah, cewa shi ragamarsa gaba ɗaya ta rayuwarsa tana hannun Ubangiji. Saboda haka bawa a wani lokaci zai ƙasƙantar da kansa wajen buƙata zuwa ga Ubangijinsa, wajen ubudiyya zuwa ga Ubangijinsa. Wannan shine ake kira tadarru'i. Wa khifatan, kuma yana mai cike da tsoro, yana zuciyarsa na cike da jin girman Ubangiji da kwarjinin Ubangiji da tsoron Ubangiji a zuciyarsa. Sannan wa dunal jahri min alqawli, wanda shine wannan mataki na sama, zai iya ɗaga murya amma ba tare da ya ɗaga muryarsa can ba, ta yadda zai iya jiyar da kansa. Wato baina zalik, baina sirri wa baina aljahri, shi yasa ce wa dunal jahri, dunal jahri, ƙasa da aljahar shine wanda yake can gefe ma zai san abin da kake yi. Dunal jahri kuma kai zaka jiyar da kanka, amma wani wanda yake can gefe haka ba zai ji mai kake faɗa ba. Fi nafsika kuma wannan ba ma sauti wanda zai fita, kana tuna Ubangiji a ranka. Saboda akwai mataki na zikirullahi fi nafs, sannan kuma zikirullahi dunal jahri.
Ce bil guduwi wal asali wala takun minal ghafilin. Ya zama da safe da yamma, sannan ka zama cikin gafalallu. Wannan yake nuna cewa duk mutumin da ya zan yana ambatan Allah da irin wannan siga da irin wannan sifa, to baya cikin gafalallu. Saɓanin wanda baya ambatan Allah, to shi wannan yana cikin gafalallu. Gafalallu kuwa su ne wanda Ubangiji Ta'ala ya sifanta su da cewa al'amarinsu a sakwarkwace yake. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Ubangiji ya sifanta duk wanda ya gafala gabarin ambatan Ubangiji da cewa al'amarinsa a sakwarkwace yake, a lalace yake. Kada ka bi wanda muka gafalar da zuciyarsa gabarin ambatanmu, wato baya tuna Ubangiji, baya ambatan Ubangiji. Allah ce wa kana amruhu furuta, al'amarinsa a sakwarkwace yake, a lalace yake. Ubangiji Ta'ala ya sifanta 'yan wuta da cewa gafalallu ne. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Ubangiji ya ce mun halitta wa jahannama aljanu da mutane da yawa, suna da zukatan da ba sa fahimtar komai da su, suna da idanuwan da ba sa ganin komai da su, suna da kunnuwan da ba sa jin komai da su. Ula'ika kal an'ami, Allah ce waɗannan kamar dabbobi suke, bal hum adall, waɗannan sun mafi dabbobi bacewa. Ula'ika humul gafilun, Allah ce waɗannan su ne gafalallu. To Ubangiji sifanta su da cewa gafalallu ne, waɗanda a zukatansu suke a rufe, a kulle, kamar yadda Yahuda suke cewa qulubuna wa qalu qulubuna gulf, wato zukatanmu a kulle suke, babu wani abin da yake shiga ciki. To duk mutumin da zai bar ambatan Allah, zuciyarsa za ta zama a kulle. Idan ta zama a kulle, to ya shiga cikin sahun algafiluna. Abinda kuma zai fitar da mutum daga cikin wannan sahu shine ya zama mai ambatan Allah. Shi kaga ambatan Allah wani abu ne wanda yake babba ƙwarai da gaske. Sannan kuma ayat tana nuna cewa ba a ambatan Allah da maɗaukakiyar murya. To mutum ya ɗaga muryarsa da ƙarfi yana ambatan Allah. Ayat ta nuna ba a haka. Ce wa dunal jahri bil qawli bil wa dunal jahri min al qawli bil ghudwi wal asal. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayin da ya ga sahabbansa suna ɗaga murya a halin tafiya, duk sanda suka zo wani tudu ko kwari za su ɗaga murya wajen ambatan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su, ce irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban lakin tad'una sami'an qarib walakin tad'una sami'an qariban. Yace kada wato ku sauƙaƙa wa kawunanku, domin wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba kuma wanda yake baya nan ba ne, bare ku ɗaga murya duk inda yake ji ku. Kuna kira wanda yake sami'an ne, mai ji ne, qariban ne, wa huwa ma'akum, yana tare da ku, yana kusa da ku, wa aqrabu ilaykum min hablil warid, yana kusa da ku, dab da ku, ya fi komai a jikinku kusanci da ku, da iliminsa da saninsa da jinsa. Saboda haka kada ku ɗaga murya lokacin da kuke ambatansa. Shi yasa lokacin da ya faɗa musu haka, sai kuma ya koma sai ya ji Abdullahi bin Qais, Abu Musa al-Ash'ari, wanda shi ya rawaito abin nan din, sai ya ji shi yana wato ainihin yana ambatan, yana karanta la haula wala quwwata illa billah. Sai ya ce da shi ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna? Sai ya ce bala ya rasulullah. Qala la haula wala quwwata illa billah. Ce bana nuna maka wata taska daga cikin taskokin aljanna ba? Sai ya ce eh ya rasulullah, ina so a nuna mu. Sai ce to la haula wala quwwata illa billah din da kake faɗa. Wato sai annabi ya tabbatar da shi akan abin da yake yi, domin shi yana yin sa bisa ga tsari yadda ake so. Haka ba daidai ba ne a riƙa ɗaga murya lokacin da ake ambatan Allah, ana ihu, ana ƙara. Wannan baya daga cikin koyarwar manzo sallallahu alaihi wa sallama, baya daga cikin koyarwar magabata. Shi yasa mai Sullamul Wusul Abdurrahman al-Akhdari a cikin manzumarsa yake cewa Wa zikru bis siyahi wat tafsiq wa zikru bis siyahi wat tasfiqi li zikrillahi amrun la yali. To dukkan ambatan Allah da za a yi ana ihu, ana ƙara, ana ɗaga murya, wannan al'amari ne da bai dace ba. Yake cewa wa qad ra'ayna firqatan in dhakaru tabadda'u wa rubbama qad kafaru. Mun ga wasu ma idan suna zikiri suna shigar da bid'a, ce wasu ma kai ka ce ma sun kafirta, wato saboda irin abin da suke yi da sunan zikiri ya wuce hankali, ya wuce shari'a, shari'a bata ce ai ba. To sannan daga cikin hadisai waɗanda suke nuna falalar zikiri, ya kawo hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mathalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu mathalul hayy wal mayyit. Misalin wanda yake ambaton ubangijinsa da wanda baya ambaton ubangijinsa misalin mai rai da matacce. Wannan lafazin Bukhari ne. Lafazin Muslim yana cewa mathalul baiti alladhi yuzkaru Allahu fihi wal baitu alladhi la yuzkaru Allahu fihi mathalul hayy wal mayyit. Misalin gidan da ake ambatan Allah a ciki da wanda ba ambatan Allah a ciki misalin mai rai ne da matacce. Wato mutumin da yake ambatan Allah da wanda baya ambatan Allah kamar mutum ne mai rai da wanda yake matacce. Babu shakka akwai tazara, wannan yana da rai, wannan matacce ne. Wannan yana da rai zai iya abubuwan duk da za su amfane shi, wannan ko matacce ne babu abin da zai iya yi, ba zai iya yin wani abu da zai amfanar da shi ba. Ubangiji ta'ala ya sifanta Alƙur'ani da bin dokokinsa da cewa wannan shine rayuwa. Mutum ya zama mumini mai bin dokar Allah, wannan shine rayayye. Wanda kuma ya zama na ya kauce wa hanyar Allah, wannan matacce ne, ko da kuwa a zahiri ana ganin shi mai rai ne. Ubangiji ta'ala yana cewa a cikin littafinsa mai tsarki, yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Yana fitar da rai mai rai daga matacce, fitar da matacce daga mai rai. Ma'anar fitar da rai daga mai rai daga matacce shine a samu musulmi ya fito daga tsatson kafiri. Mutum ne musulmi ya fito daga tsatson kafiri, kamar yadda da yawa daga cikin kafiran da suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ja daga da shi, irin su Abu Jahal, irin su Al-Walid ibn Mughira. Aka samu kuma 'ya'yansu sun zo kuma sun zama cikin sahabbai, zama cikin manyan sahabbai, Ikrima ibn Abi Jahal, Khalid ibn Walid, Safwan ibn Umayya, wanda duk iyayensu ba musulmi ba ne. Kaga yukhrijul hayya min al-mayyit kenan. Kaga aka sifanta su da su rayayyu ne, waɗancan kuma matattu ne. Wa mukhrijul mayyita wa yukhrijul mayyita min al-hayy, kuma yana fitar da matacce daga rayayye. Wato a samu wanda yake mumini ne mai bin Allah, kuma a samu wanda zai fito daga tsatsansa ba haka ba. Kamar yadda aka a cikin abin nan, Allah ta'ala ya kaddara ɗan Annabi Nuh, gashi shi annabin Allah ne, amma kuma ɗansa sai ya kasance ba mumini ba, sai ya kasance cikin kafirai. To kaga wannan shine ma'anar yukhrijul mayyita min al-hayy, a samu mutum mumini amma ɗansa kuma ya zama na ba haka ba. Sannan Ubangiji ta'ala yana cewa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kama mathalu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu ashe wanda yake da rai, afa man kana maitan, wanda yake matacce, fa ahyaynahu, muka raya shi. Wato kenan dukkan wani wanda bai karɓi shiriyar Allah ba to matacce ne. Sanda zai karɓi shiriyar Allah sannan ya zama mai rai. Man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi, muka sanya masa haske wanda yake tafiya da shi tsakankanin mutane, kamar mathalu fi dhulumati laysa bi kharijin minha, zai zama da shi da wanda yake cikin dufai da ba zai fito daga ciki wasu za su zama ɗaya, ba za su zama ɗaya ba. Haka shi ambatan Allah da imani da da'a ga Ubangiji shine ruhi, shine rayuwar rayar abin nan gangan jikin ɗan adam. Jikin ɗan adam ba za ta zama tana da rai ba sai da wannan. In ba wannan to matacciya ce.
Yasa Ubangiji ta'ala ya sifanta Alqur'ani da cewa ruhi ne. Kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Ubangiji ta'ala ya sifanta Alqur'ani da cewa ruhi ne domin shi yake raya zuciya. Haka zuciyar bawa ba za ta rayu ba sai da Alqur'ani, sai da ambatan Allah, sai da imani. Kamar yadda gangar jiki ba za ta rayu ba sai da ci da sha. Ba za a yi mutum ya rayu baya ci baya sha kuma ya zama ya zauna da rayuwarsa, ba zai yiwu ba. To haka nan ita ma zuciya ba za ta rayu ba sai ana ciyar da ita a karantarwa ta Alkur'ani da karantarwa ta Ubangiji. Wannan shine zai sa zuciya ta zama mai rai. In ba haka ba sai ta zama zuciya ce matacciya. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu masalul hayy wal mayyit. Misalin mutumin da yake ambaton ubangijinsa da wanda baya ambaton ubangijinsa, misalin tazararsu tazarar mai rai da matacce. Hakanan a ruwayan Muslim, gidan da ake ambatan Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna cewa wani ɓangare na sallolinmu da za mu yi, mu riƙa yin su a cikin gidan daji. Ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhiduha qubura. Annabi ya ce ku sanya wani ɓangaren sallolinku a cikin gidaddajinku, ma'ana na filfilu ku riƙa yi a cikin gidaddajinku, wala taj'aluha qubura, kar ku sanya su, kar ku mayar da su kabarbura. Wato ku bar gidajenku ko ku sanya gidajenku su zama biyutal ahya ila biyutal amwat. Ashe duk gidan da ba a ambatan Allah gidan matattu ne. Shi yasa ya ce wala taj'aluha quburan, nan makabarta nan ne gidan mara masu matattu. To haka nan duk gidan da ba Allah a ciki to daidai yake da makabarta, daidai yake da makabarta. Saboda haka wannan yana nuna ambatan Allah wani abu ne wanda shi ke raya zukata, shi ke raya mutane, kuma shi ke raya gidaje. A daga cikin hadisan da ya kawo waɗanda suke nuna falalar zikiri akwai hadisin Abu Darda. Akwai hadisin Abu Darda, Imamu Malik ya rawaito shi, Imamu Ahmad ya rawaito shi, Tirmizi, Abu Dawud, Ibn Majah, a Tirmizi, Ibn Majah da su rawaito shi. Hadisin Abu Darda an rawaito shi mausulan, mursalan wa marfu'an. Malamai da yawa sun inganta shi marfu' din. Shine a afwan, an rawaito shi marfu'an wa mawqufan. Akwai ruwaya da take nuna zuwa ga Abu Darda kadai, ko kuma wacce take nuna zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake cewa ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal warqi wa khairun lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala, qala dhikrullahi ta'ala. Wannan hadisin shi yake nuna afdalul a'mal ba'da al-fara'id. Wasu masu ce afdalul a'mali ala al-itlaq, domin fara'id din ma za su shiga ciki, za su shiga cikin shi abinda wannan hadisin ya kunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala unabbiukum bi khairi a'malikum, bana ba ku labarin mafi alkhairin ayyukanku ba, wa azkaha inda malikukum, wanda suka fi tsarki a wajen mamallakin ku shine Allah, wa arfa'iha fi darajatikum, wanda suka kuma fi wato ɗaukaka darajar ku, wa khairin lakum min infaqi dhahabi wal warqi, wanda suka fi muku alkhairi sama da ciyar da zinari da azurfa, wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, kuma mafi alkhairi da ku haɗu da abokan gabanku ku daki wuyayensu, su ma kuma su daki wuyayenku. Sahabbai suka ce bala, eh muna so ya Rasulullah. Qala zikrullahi ta'ala, shi ambatan Allah ta'ala. Saboda haka afdalul a'mali alal itlaq shine ambatan Allah. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fifita zikiri akan as-sadaqa, ya fifita zikiri akan al-jihad, ya fifita zikiri akan ash-shahada, shahada fi sabilillah. Waɗanda kuma an san waɗannan suna daga cikin manyan ayyuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita zikiri akan su. Yace ala unabbiukum bi khairi a'malikum, Bana ba ku labari da mafi alkhairin ayyukanku ba, to aikin da ya fi kowanne alkhairi cikin ayyukanku, wa azkaha inda malikikum, ya fi tsarkakuwa a wajen mamallakinku shine Allah, wa arfa'iha fi darajatikum, ya fi ɗaukakuwa ga darajojinku, wa khairin lakum min infaqi dhahabi wal wariqi, da ya fi muku alkhairin ciyar da dukiya ta zinari ko dukiya ta azurfa, wato sadaka da dukiyar zinari ko dukiyar azurfa. A nan Annabi sallallahu alaihi ya nuna a zikiri ya fi mutum ya ciyar da dukiyarsa ta zinari ce ko ta azurfa ko ta naira ce ko ta dala ce ko ta mece ce, a zikiri yana sama da wannan. Sannan wa khairin lakum min an talqaw aduwakum, kuma yafi alkhairi sama da ku haɗu da abokan gabanku. A wata ruwaya ma min an talqaw aduwakum gadan, ku haɗu da abokan gabanku gobe, mafi alkhairi daga wannan. Fatadribu a'naqahum, fatadribu a'naqahum, ku daki wuyayensu. Kun ga wannan shine jihadin, wato kwafsawa, ku abin da ku ja daga da su, su fito, ku fito ku kara. Sannan wa yadribu a'naqakum, su ma su doki wuyayen ku, wani ita ce shahada. Ko suka doki wuyan ku, su ku za ku yi shahada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in gaya muku abin da duk yafi wannan. Qalu, sahabbai suka ce bala. Qala zikrullahi ta'ala, ambatan Allah. To shi yasa wasu malamai suka ce ambatan Allah shine afdalul a'mali. A farilla duk aikin farilla ya shiga karkashi, duk ayyukan farilla da Allah ta'ala ya farlanta bawa, ya farlanta wa bawa da azumi da duk suna ƙarƙashin wannan. To bayan aikin da yake na farilla, wani duk abu da mutum zai yi babu sama da ya ambaci Allah ta'ala. Shi yasa hatta a cikin lokacin da ake a cikin kwafsawa tsakanin ɓangarori biyu na abokan gaba, musulmi da kishiyoyinsu, za mu ga cewa Allah ta'ala ya kira mumini da cewa su ambaci Allah a wannan yanayin ma. Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitum fi'atan, in kuka haɗu da wani ɓangare na abokan husumanku, fasbutu, ku jajirce, wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa. Kaga hatta a filin daga Ubangiji ta'ala ya yi umarni da cewa a ambaci Allah da yawa, kuma ya jingina falahi, wato samun nasara da wannan. Ashe kaga shi zikirin yana gaba, shi kansa jihadin da aka ce a yi haɗe yake da zikiri ɗin. Don haka shi zikiri ɗin shi kuma zai taimaka a samu nasara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta a filin daga baya barin ambaton ubangijinsa ta hanyar roƙonsa da tadarru'i zuwa gare shi da yin addu'a Allah ta'ala ya ba su nasara. To wannan hadisi ne wanda yake babba, wanda kuma yake fito da falalar zikiri ƙarara. Hakanan daga cikin irin a ruwayoyi waɗanda suke nuna falalar zikiri akwai hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Hadisi ne kursi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji shi daga Ubangiji, ya ji shi daga Allah ta'ala. Allah ta'ala yana cewa ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu, wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an, wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa in atani yamshi ataitu harwala. Wani hadisi ne kursi wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Abu Huraira, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina nan a inda bawana yake zatona, ina nan inda bawana yake zatona. Wa ana ma'ahu idza zakarani, kuma ni ina tare da shi idan ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsi, in ya ambace ni a ransa, zakartu fi nafsi, sai in ambace shi a raina. Wa in zakarani fi mala'in, idan ya ambace ni cikin wani taro, Zakartuhu fi mala'in khairin minhum, sai ambace cikin taron da ya fi nashi. Wa in taqarraba ilayya shibran, idan ya kusance ni gwargwadon ɗani guda, taqarrabtu ilayhi zira'an, ni kuma zan kusance shi gwargwadon zira'i guda. Wa in taqarraba ilayya zira'an, idan ya kusance ni gwargwadon zira'i, taqarrabtu ilayhi, ni kuma zan kusance shi gwargwadon gaba guda.